Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Jima na sheƙaƙƙe.
Ya kamata a ce kawo yanzu kin cire kanki daga cikin duhu, musamman da kika fito gida mai girma da daraja da mutunta mutane, gidan Alhaji Abubakar Matawalle. Amma ba abin mamaki bane ba.
Ka daɗe kana ɓata lokacinka da irin wannan shashashin kalaman naka, Umar Hashim. To ka sani, haushin kare ya fi daɗin lura akan waɗannan shashashin kalaman naka.
Ke mara mutunci! Kada ki kuskura ki ƙara nuna wa Umar Hashim yatsa ko furta wani mummunan kalami a kansa. Idan kuma kika ci gaba da kuskuren aikata yin haka, to tabbas za ki gane bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa.
Assalamu alaikum. Al'ummar jihar Katsina, muna yi wa Dr. Dikko Umar Radda, zababben gwamnan jihar Katsina, murnar cika kwana 100 akan karagar mulki. A kwana 100 Dr. Dikko Umar Radda akan karagar mulki, ya yi ƙoƙarin ware wasu ranaku domin zama da malaman addini na jihar Katsina domin yin addu'o'i akan zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina. A kwana 100 Dikko Umar Radda a matsayin shi na gwamnan jihar Katsina bai zauna ba, babu dare babu rana, kullum zama yake da jami'an tsaro, kama daga kan 'yan sanda da sojoji da duk wani nau'i na jami'an tsaro, domin zama a ga ta ina za a kamo bakin zaren da za a tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina. A kwana 100 Dikko Umar Radda, domin ƙwarewarsa akan harkar shugabanci, yana ɗaya daga cikin gwamnonin da aka zaɓa daga nan Najeriya a ƙarƙashin Nigeria's Governors Forum, aka tura su ƙasar Rwanda domin ƙaro ilimi akan harkar tafiyar da shugabanci. A kwana 100 da ta Dikko Umar Radda kan karagar mulki, ya tabbatar da fara gina ɗakuna guda 16 na wankin koda a asibitin Ahmad Rimi Specialist da ke cikin jihar Katsina domin kula da lafiyar al'ummar jihar Katsina. Bayan wannan, akwai manya-manyan ayyuka da Dr. Dikko Umar Radda wanda ya ƙirƙira kuma ake yin su, wanda al'ummar jihar Katsina shaida ne domin sun ji kuma sun gani. Da wannan ne muke kiran al'ummar jihar Katsina kwansu da kwarkwata da ku ci gaba da taya Dr. Dikko Umar Radda addu'a akan karagar mulkinsa, domin addu'ar ku tana da tasiri a kansa, domin ya ci gaba da yin mulkinsa cikin nutsuwa da salama.
Suna fashewa, suna rufe mutane, ƙauye da ma birane, na bincika hakan ne.
Gabatar muku da sabon kamfaninmu na magunguna mai suna Lilon Nigeria, wanda magungunansa ba su da side effect ko kuma cutarwa a jikin ɗan adam, sai dai su ƙara maka lafiya. Bayan haka, muna da kayayyaki na motsa jiki wanda za su ƙara maka lafiya ba tare da kaje kayi gudu ba ko kuma kaje filin ƙwallo ba.
Wannan shine Noni Berry. Yana maganin ciwon mantuwa, sannan kuma yana maganin ciwon kansa. Bugu da ƙari, yana maganin malaria.
Za ku samu Noni Berry a Lilong, Nigeria.
Hydrogen Rich Water Flask yana creating natural insulin musamman ga masu ciwon siga. Sannan idan mutum yana so ya rage ƙiba ko maiko a jikinsa, idan ka yi amfani da wannan flask ɗin, insha Allahu za ka rage. Sannan idan kana amfani da wannan flask ɗin, ba ka buƙatar ka je ka sha wani energy drink ko wani abu wanda zai ƙara maka ƙarfi ko kuzari. Za ku iya samun sa a Lilong Nigeria.
Kingsman Candy yana ƙara lafiya da kuzari, sannan kuma yana maganin ciwon baya da ciwon ƙoda. Bugu da ƙari kuma mata za su iya amfani da shi don maganin sanyi. Ana iya samun sa a Lilong, Najeriya.
Black Soya Beans Powder yana maganin ciwon siga da maiko, sannan kuma yana maganin matsalolin hanji. Ga mai buƙatar sa sai ya same mu a Lilong, Nigeria.
Yawwa, wannan shine energy room. Idan ka shiga ciki ka zauna na tsawon minti 20, daidai yake da tsawon gudun kilomita 10. Sannan idan ka shiga ka zauna na tsawon minti 20, daidai yake da massage, wato tausa ta tsawon minti 30 a jikin ɗan adam. Sannan akwai na maza, akwai na mata, akwai wanda mace da namiji za shiga ko mata da miji duk za su iya shiga. Sannan za ka iya zuwa ka shiga a Lilong Nigeria. Sannan akwai na sayarwa a kamfanin Lilong Nigeria. Domin ƙarin bayani sai ku same mu a adireshinmu na Linglong Nigeria, number 72B, kan titin Ahmadu Bello Way, daura da Crescent Primary School. Ko kuma ku kira wannan lamba da take jikin talabijin ɗinku domin ƙarin bayani. Lilong Nigeria, sai kun zo.